A cikin daren jiya Lahadi ne Isra'ila ta kashe 'yan jaridan Al Jazeera, wato Anas Al-Shifa da abokanan aikinsa guda huɗu, kuma dukansu 'yan ma'aikatan Al Jazeera ne, a wajen asibitin Al-Shifa. Waɗannan abokan nasa sun haɗa da Muhammad Riƙe, Ibrahim Zahir da kuma Muhammad Naufal da Momen Aliwa, kamar dai yadda Al Jazeera ta faɗa. Al Jazeera ta yi Allah wadai da wannan hari, tana kiran shi hari da aka yi da gangan, wato an shirya shi ne tun farko domin hana su kawo rahoton gaskiya game da yunwa, kashe-kashe da sauran matsalolin da ke faruwa. Tun farkon wannan fada, Isra'ila ta haramta wa 'yan jarida shiga Gaza domin ɗauko rahoto. A shekarar 2024, 'yan jarida 124 sun rasa rayukansu a wannan fada, inda kusan kashi 70 na mutuwar nan sun faru ne a sakamakon harin da Isra'ila ke kaiwa a Gaza. A shekarar 2025 kuwa sama da 'yan jarida 200 aka kashe a Gaza. Tarihi ya nuna cewa ba a taɓa kashe 'yan jarida ba kamar hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a Gaza. Al Jazeera ta yi kira ga al'ummar ƙasa da ƙasa da kuma ƙungiyoyi da abin ya shafa da su ɗauki matakin gaggawa domin dakatar da wannan kashe-kashe da kuma hare-haren da ake kaiwa kan 'yan jarida. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.